الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kuma ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu.
Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda sanarwa ya gabata, cikin ikon Allah kuma gashi lokaci ya yi, amma an ƙara samun daɗin 'yan mintuna. Hakan ya biyo bayan taro da aka gayyace ni ne na je. Da haka da Allah ku yi haƙuri. Ɗalibin naku ne gashi baya son ya zauna ya huta, kuma gashi ana fama da jinya. To Allah isa ya zamanto mana kafara ne. Kamar yadda kuka gani ‘yan uwa, wannan bonus zama na biyu kenan. Bonus ne zama na biyu. Ba don komai muke ƙara ba da dama ba, sai don al'umma su gane abin fa da muke nema babu, sai don al'umma su gane gaskiya ta bayyana. Kuma maganar karatu mun kafe shi ya kafu, ba a warware ba. Bonus na farko shine damar da aka ƙara bayarwa a kawo inda Dr. Idris, Allah ya masa rahama, ya zauna ya ayyana wani ya ce masa kafiri. Wannan har yanzu ba mu ga wannan ba, babu. To kaga wannan kuma ka ayyana mutum ka ce masa kafiri kawai, babu iqamatul hujja, ba wani abu, ba wani bayani, kawai ka zo kana kama sunan mutane kana ayyanawa, bid'a ce, bid'a ce kuma khawarijanci ne. To yana daga cikin cin amana, mutum bai koyar da bid'a ba, bayan ya rasu ka zauna a kujerarsa ka koyar da bid'a, kuma a haɗa baki a shiru saboda gudun ko ƙila kada su samu ɓaraka a junansu. Suna ji an yi bid'a, an yi khawarijanci, su ja baki su yi shiru saboda kada su samu ɓaraka. Wato sun fifita maslahar gurinsu fiye da maslahar sunnar Annabi Muhammadu kenan. Haka kuma yana daga cikin cin amana, wallahi yana daga cikin cin amana shine ɗauko Jamilu wai a sa shi akan kujerar Dr. Idris wai ya karantar da sunan shi malami ne. Wannan cin amana ne shi ma. Wannan shi ma cin amana ne. Saboda Jamilu wallahi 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 bai kai ɗalibi da zai koyar da yara ba ma, ballantana wai ya zo ya zauna a majalisin Dr. Idris yana koyarwa. Ai faqidu shay ila yu'tihi. Yana da buƙatar ya je ya karatu ne, ba wai ya zo yana koyarwa ba. Wannan shine maganar gaskiya. Abin da yasa jama'a suke tsoron gaya muku shine gudun sharrinku, kada ku zage su, kada ku ci mutuncinsu, kada ku aibata su, kada ku ce musu munafukai. Mu kuma irin su Alkanawi mun riga mun ƙone. Mun riga mun ƙone, ba ma jin zafi, mu a ƙone muke. In za ka yi zagi so 1000, za mu karatu so miliyan mu kuma. In za ka yi zagi so miliyan, to za mu karatu so biliyan mu kuma. Lokacin da Muka karatu kai zage-zage, lokacin kanka kake aibatawa. Mabiyanka waɗanda suke binka tsammanin kai nagari ne, tsammanin kai malami ne, tsammanin kai ɗalibi ne, tsammanin kai akan gaskiya kake. To masu hankali suna dawowa daga rakiyarka, wawaye kuma suna ci gaba da biye ma. To kaga ta nan an ceto masu kyawun niyya. Su daban waɗanda ba su da kyawun niyya ai ba za su babbinka ba ai. Wawaye daman ai ba za su babbinka ba. Jahilai daman ai ba za su bai binka ba dama. A'a, ana yi ne don masu hankali da ka ha'inta, don masu hankali da ka yaudara, don masu hankali da akuya ta zo musu da fatar kura, saboda su ake yi. To wannan bonus na farko dai ba a samu ba gaskiya, ba wanda ya kawo inda Dr. Idris ya zauna ya ayyana wani ya kafirta shi, babu. To kaga cin amana ne. Bawan Allah ya yi aikinsa ya sha wahala kawai, kai kuma ka zo kana koyan masa da bid'a a waje, khawarijanci a waje, wannan cin amana ne. Yanzu zama na yau za mu ƙara ba da shi bonus. Zama na yau shi ma bonus ne, ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu ba da zama na yau shi ma bonus ne. Wannan zaman na yau shi ma, wannan zaman shi ma bonus ne. Kuma za mu buɗe waya domin kira in muka buƙaci abin da muka buƙata muka haska. Muna yin karatu ne muna haskawa ba don komai ba saboda ‘yan uwa. Mun gane shi ne dalilin haskawa, saboda ‘yan uwa su ringa gani. Shi yasa ku yi haƙuri da Allah. Muna haskawa ne saboda ‘yan uwa. Muna haskawa ne saboda ‘yan uwa, kuma haskawan nan hujjar ta fi shiga gaskiya. In ana haskawa hujjar nan ta fi shiga. Hujjar nan ta fi shiga in ana haskawa. Za mu sa shi Jamilu wanda zai karantar da kai. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Za mu sa Jamilu, Jamilu ya yi bayani, sannan kuma sai mu nemi Jamilu ko shi ko waninsa ya zo ya nuna mana inda wannan karatu yake. Babu shi, babu shi, babu shi. Kawai karatu ne na jahili, karatu ne na wanda bai san ma inda hanyar karatu ai ya dosa ba. Za mu sa shi, in mun sa shi ya faɗi, sannan kuma sai mu ba da dama. In mun sa shi ya faɗi sai mu ba da dama. Shi ne abin da za mu yi. Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu dace. Ku bari mu sa Jamilu ya faɗi. Ku yi haƙuri mu sa Jamilu ya faɗi. Ku yi haƙuri mu sa Jamilu ya faɗi da Allah ‘yan uwa. Allah ya kyauta. Ga Jamilu zai faɗi sabon karatu.
Shi Shehu Tijjani ba waliyi ba ne ko kaɗan yawa, amma shi karama yana iya yiwa ya kasance Shehu Tijjani na da karama, saboda ita karama Allah na bawa har mutumin banza. Kana iya samun arni na da karama, akwai arni mai karama, amma baka taɓa samun waliyi sai wa? Sai mai imani. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya. To sai ce wayannan su ne waliyai.
To, kun ji fa, arne ma yana da karama. Arne fa, kafiri wanda bai imani da Allah ba yana da karama. Eh, walikantaka ce dai sai mumini. Eh, in ji wa? In ji Jamilu wanda zai koyar. Arne fa, kai, arne yana da karama. Kafiri wanda bai imani da Allah ba, wanda ya kafirce wa Allah, wanda yake jayayya da ayoyin Allah yana da karama, in ji Jamilu. Arne fa, arne jama'a, arne yana da karama. Wanda bai imani da Allah ba yana da karama. Mutumin banza yana da karama, in ji wa? In ji Jamilu. Kafiri yana da karama, in ji Jamilu.
Wallahi kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Ka ji tsoron Allah, kada ka halaka, ka halaka dan Allah. Wallahi wannan nasiha ce, ka ji tsoron Allah, ka tafi kai karatu. In ni ne kai, wallahi zan ba wa kaina shekara 5 ne ko 10, ba zan ƙara tsoma baki a matsala ta ilimi ba wallahi sai na yi wa'annan shekarun. In ne wa'annan shekarun sai in zo in ta karantarwa har ƙarshen rayuwata, Allah ya karɓa min. In ni ne kai abin da zan yi kenan. Ga wani yana ta kira, to ban sani ba ko matsala ce ko ba a ji. Kun san ina rufe comment ne saboda wa'yansu kawai abin da ake turo su su zo su yi zagi a comment. To ni kuma ba na so na yi wani abu ba don Allah ba, saboda lokacin da na ga zagin ka ƙila shaiɗan ya ɗebe ni in faɗi abin da ba ni da shirin faɗi. Kaga na yi ba don Allah ba, na yi ne don ka fusata ni, shi yasa ba na duba comment. Amma wani na ga yana ta kira, ban sani ba ne ko ba a ji ko wani abu ne ya faru. Assalamu alaikum. Malam, na ga kana ta kira, ai ba a fara kira ba, ko akwai matsala ne?
Ok, wato shikenan. A program kake yi, ni da kai ne za mu yi magana da na ɗauka.
Magana kuma akan me? To, kaji ni da shi ne za su yi magana. Wai me yasa jama'a suke haka ne? Sai ku yi ta kira, kuma in na sa layin waya aka fara kira ba lallai ku yi kira ba. Tsaya mu ji to ko dai matsala aka samu, ina zuwa, ba a ji ne. Kaji ni da shi ne za su yi magana. Wai me yasa jama'a suke haka ne? Sai ku yi ta kira. Yawa, to ana ji na, ana ji na, saboda ba na ganin comment a nan. Saboda ka san su akwai waɗanda gaskiyar nan da nake tsage ta yana nan ya cika haushi yake ji kamar ya fashe, sai dai ka mutu, ban ma san kana yi ba. In kai zagi iska ya bi. Iska ya bi. Allah ban ma gani ba, ballantana ka fusata ni na yi abin da ban yi niyya ba, karatu zan yi. To kun ji abin da Jamilu ya faɗi, arne kafiri wanda bai imani da Allah ba, mutumin banza. Jamilu ya ce yana da karama. Yana da karama, arne fa, kafiri fa, mutumin banza, arne, arne. Jamilu ya ce yana da karama. Wai haka ne zai zauna ya koyar, ya koyar ko dai ya ɓatar. Haka wai zai zauna ya koyar fa, arne yana da karama. Wannan karatun duk duniyar ilimi babu shi. Wannan karatu da Jamilu ya yi duk duniyar ilimi wallahi babu shi. In kuma za ku tattaru tun daga na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, ba ku isa ku kawo ku buɗo littafi ku nuna mana inda wani malami na duniya ya ce arne ma yana yin karama. Mutumin banza arne kafiri yana da karama, ba ku isa ku ka littafin ba. Kai opposite ɗin hakan ne ma cikin littattafan addini, kishiyar hakan ne. Tsaya mu ƙara danna Jamilu ya faɗi, sai kuma mu buɗe littafi mu nuna masa inda karatun yake. Daga ƙarshe sai mu ƙara ba da bonus ko akwai waɗanda za su kawo su zo su nuna mana inda wannan karatu yake. Inda wannan karatu yake, tsaya ya ƙara faɗi.
Shi Shehu Tijjani ba waliyi ba ne ko kaɗan, yawa. Amma shi karama yana iya yiwa ya kasance Shehu Tijjani na da karama, saboda ita karama Allah na bawa har mutumin banza. Kana iya samun arne na da karama.
Kai wa Allah ƙarya Jamilu.
Akwai arne mai karama, amma baka taɓa samun waliyi sai wa? Sai mai imani. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya.
Kaga wannan karatun a majalisin Malam Anas yayi shi Ghana. Mutum yana ƙoƙari a majalisi yana karantar da sunna, zaka je ka firgita masa ɗalibai. Wallahi a can yayi. Yana ƙoƙari bawan Allah. Mahaifinsa Sheikh Taufik, Allah ya masa rahama, mutumin kirki. Ban yi rayuwa da shi ba, amma musamman wallahi nake zama a bani tarihin bawan Allah nan, saboda in kwatanta bin hanyar da ya bi, saboda ya bi hanya ya ci nasara, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa kuma ya ci nasara.
Yanda Sheikh Taufik, Allah ya masa rahama, yake a Ghana, wallahi yanda ka san Sheikh Ja'far a Najeriya, wallahi da kishin sunna, da aiki da sunna, da karantar da sunna, ya ɗau rayuwarsa ya ba wa sunna duka, haka Allah ya karɓi rayuwarsa. Sa'annan kuma haihuwa ta rana, Allah ya fitar da wani zaƙaƙuri, wani zaki daga cikin ‘'ya'yansa, ya ɗora daga inda mahaifin ya tsaya. Amma kawai kai za ka zo ka zauna a kan wannan kujera ka rikita musu ɗalibai, ka rikita musu ‘'yan majalisi, ka zo ka zauna ka faɗi abin da duk duniya babu, ka ce wai arne yana da karama, ka ce wai kafiri yana da karama, ka ce mutumin banza yana da karama. Wannan yaren jahilai ne, wannan yare ne nawa na jahilai, babu shi a karatu. Ya mu ƙara sa shi saboda muna so ne mu yi masa adalci.
Kaga shi yasa muke cewa shi Shehu Tijjani ba waliyi ba ne ko kaɗan yawa, amma shi karama yana iya yiwa ya kasance Shehu Tijjani na da karama, saboda ita karama Allah na bawa har mutumin banza. Kana iya samun arne na da karama.
Kun ji fa, arne na da karama.
Akwai arne mai karama, amma baka taɓa samun waliyi sai wa? Sai mai imani. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra.
To tsaya ana, tsaya ana, hey, tsaya ana. To ya zami dole ka ba mu wahala, tsaya mu shiga cikin littafi. Ya zami dole ka ba mu wahala Jamilu, saboda kakka ɗau mutane ka ajiye su a gaɓa jahannama. Ka ba mu aiki, ya zami, ya zami dole, tunda kai baka yi wannan karatun ba, dole mu karantar da kai. Ya zami wannan abu da ka faɗi babu shi a karatu, babu shi a ilimi. Da haka ‘yan uwa ku bari na biya wa Jamilu karatu. Yaya zan yi, yaya zan yi? In muka ƙyale sai ya ɓatar da jahilai. Kun ji Jamilu ya ce arne ma yana da karama, kafiri yana da karama, in ji Jamilu. Wannan karatun duk duniya babu shi, karatun jahilai ne. Gashi cikin wannan littafi Sharhul Bidaya ne fil Aqida. Gashi in ka duba cikin shafi na 221, shafi na 221, tsaya ka ji karama, sai mu duba mu gani shin da gaske ne Jamilu arne kafiri ma yana da karama. Malam yayi bayanin mu'jiza, yayi ta'arifinta. Sai nabi ya ce wa ammal karamatu, malam ya ce kaga amma karama, sai ya ce fahiya ma yu'ayyidu Allahu bihi awliya'ahu min al-karamat. Malam ya ce ita karama ita ce abin da Allah ke ƙarfafa waliyansa da ita ko da shi, min al-karamat, na daga karamomi, wal umuril khariqati lil adat, da kuma abubuwa waɗanda suke keta al'ada, a al'adance kamar ba zai yiwu ba, sai Allah ya gudanar da wannan abin akan hannun waliyinsa. Shine abin da ake nufi da karama. Malam zai yi ƙarin bayani. Mahallin shahid Jamilu, ka kula da kyau, wannan karatun ne nake biya ma tsakani da Allah dan baka yi shi ba. Malam ya ce wayanalu hal abdu, kaji bawa yana samun ta ita karama ɗin nan. Wannan ha'ud damir yana komawa ne zuwa ga karama. Malam ya ce wayanalu hal abdu, bawa yana samun ita wannan karaman nan bi fi'lihi, da aikinsa, wa ibadatihi, da kuma ibadarsa. Kamar yanzu Jamilu cewa kake kafiri da yake da karama, ibadarsa ga Allah ce ta kai shi har ya samu wannan karamar. Dan Allah daman kafiri Allah yake bauta wa Jamilu, da har zai samu wannan karamar da ibadarsa? Daman a wajenka arne kafiri Allah yana karɓar wannan ibadar tasa? Kaga yanzu ka musuluntar da wanda Allah ya kafirta, ka musuluntar da wanda Allah ya kafirta, ka musuluntar da arne, ka ce yana da wannan karama ɗin.
Wanda kuma gashi malam yana cewa wayanalu hal abdu, bawa yana samun wannan karaman nan ne bi fi'ilihi, da aikinsa. Aikin kafiri ka ce abin karɓa ne a wajen Allah, wa ibadatihi, da kuma ibadarsa. Kenan ka ce kafiri yana bauta wa Allah, Allah yana karɓar wannan bauta ta kafiri kenan Jamilu, haka kace. Implication ɗin maganar ka kenan. To ina inna dina inda Allahil islam yake? Ina wa may yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin? Ina wannan ayar, Jamilu? Ina wannan ayar take? Yanzu ka musuluntar da wanda Allah ya kafirta bisa jahilci. Wa yanalu hal abdu, bawa yana samun ita wannan karama bi fi'lihi, da aikinsa. Ka ce aikin kafiri abin karɓa ne Jamilu a wajen Allah, implication ɗin maganar ka kenan. Wa ibadatihi, da ibadarsa, ka ce ibada arne Allah yana karɓa har ma ya bashi karama da wannan ibadar. Malam ya ce wala alaqata laha bin nubuwati, ita karama ba ta da alaƙa da annabta. Bi khilafil mu'jizati, saɓanin mu'jiza tana da alaƙa da annabta. To kaga Jamilu, baka san ma'anar karama ba. To ya kai da baka san ma'anar abubuwa na istilahin malima, baka san su ba, wai za ka zo ka zauna ka ce wai kai za ka karantar da al'umma? Ka karantar ko ka ɓatar? Ka sani ko kuma ka jahilta ka jahiltar? Wa za ka sanar? Ai sai dai kai ɓarna kai. Kuma kusakuranka kana ji ba irin kuskure ba ne na ɗalibin ilimi da yakan yi tuntuɓe ya yi kuskure. Na sa bidiyon ka fa gyara aka yi ma, da ka zo gyara gyaran naka ka ƙara yin wata ɓarnar. Kaga buƙatar karatu kawai kace shi ne adalci. Amma ka ce arne yana da karama. Tsaya na ƙara biya ma Jamilu. Kaga malam ya ce wa ammal karamatu, malam ya ce amma karama fahiya ita ce ma yu'ayyidu Allahu bihi awliya'ahu, abinda Allah ke ƙarfafa waliyansa da shi, min karamat, na daga karamomi, wal umuril khariqati lil adat, da kuma abubuwa waɗanda suke keta al'ada. Wa yanalu hal abdu, bawa yana samun ita karama. Jamilu, ka ji da kyau, bawa yana samun ta ita karama da me? Bi fi'lihi, da aikinsa, wa ibadatihi, da bautarsa. Wato bawa yana samun karama ta hanyar yanda ya dage gurin bautatawa Allah. Kai ka ce kuma kafiri yana samunta. Kenan ka musuluntar da kafiri, ka musuluntar da arne Jamilu. Ka ce arne aikinsa abin karɓa ne, hamma in Allah ya karɓa Allah yakan ba shi karama. Ka ce ibadar kafiri Allah yana karɓarta, Allah kuma yana cewa wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'a ibada na kafirai ba a cikin komai yake ba face a cikin ɓata yake. Kai kuma Jamilu ka ce a'a, ba a cikin ɓata yake ba ma, Allah yana karɓar wannan aiki, wannan ibada ta kafiri, kuma Allah ma yana ba shi karama. Haka kace. To ina inna dina inda Allahil islam Jamilu? Ina wa may yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu? Yana ina Jamilu? Wannan ayat tana ina? Kai ka ce Allah ya karɓi aikin kafiri har ya ma bashi karama. Kai ka ce Allah ya karɓi ibadar kafiri har ya bashi karama. Malam ya ce wa yanalu hal abdu, bawa yana samun wannan karama ne bi fi'lihi, da aikinsa, wa ibadatihi, da kuma ibadarsa. Ka ce Allah ya karɓi aikin, hamma bawan ya samu karama. Allah ya karɓi ibadar kafiri hamma ya bashi karama. Haka kace Jamilu. Malam ya ce wala alaqata laha bin nubuwati, ita wannan karama ba ta da alaka da annabta, bi khilafil mu'jizati, sabanin mu'jiza. To kaga Jamilu, wannan shine ta'arifin karama. Kaga baka san ta'arifin karama ba. Dan da ka san ta'arifin karama, Da ka san wa yanalu hal abdu bi fi'lihi wa ibadatihi, amma baka san ta'arifin karama ba, ka zauna zaka koyar da al'umma. Abinda kake faɗi arne yana zuwa da shi gashi a nan. A gobe in ka fito kaka ce karama, ka ce al-khariqa. Sai malam ya ce wa amma al-khariqatu, ya ce kaga amma al-khariqa ba karama ba Jamilu. Sai ya ce fahiyal khawariqu allati tajri ala alsinati as-sa'rati wal kuhan. Yace kaga amma al-khariqa ba al-karama ba, su ne waɗannan al'amuran da suke keta al'ada waɗanda suke gudana a harasan masu sihiri da bokaye. To kaga shine me ake ce masa Jamilu, kaga wajen tsarin hasko ma al-khariqa ake cewa, ba al-karamatu ba. Don wannan karama wa yanalu hal abdu, bawa yana samun wannan karaman ne bi fi'lihi da aikinsa. In yi aiki yi aiki ya bautata wa Allah, sai Allah ya bashi karama. Wa ibadatihi, in bawa ya bauta ya bauta ya bauta, sai Allah ya bashi karama. Amma kuma ba sharaɗi ba ne na walihi fa sai yayi karama Jamilu, in ƙara fitar da kai ga wani karatun, ba sharaɗi ba ne wai in kana walihi dole sai kayi karama, ba sharaɗi ba ne. Kai ita karama ma Allah yana bawa bawa ne don ya taimake shi fa, kan ya ƙara samun yaƙini akan hanyar da yake kai. Shi yasa zaka ga waɗanda suke da yaƙinin ma karamomin ma ba su fi gudana a hannunsu ba. Shi yasa karamomin tabi'ai sun fi karamomin sahabbai yawa, saboda ai su sahabbai Allah ya azurta su da yadda da yaƙini. To da haka ba su fi buƙatuwar karama ba ma fiye da tabi'ai. Shi yasa tabi'ai suka fi yin karamomi. Amma dai karama ana samun ta ne ta hanyar aiki Jamilu, ta hanyar ibada Jamilu. Da haka arne baya karama waliyu, kafiri baya karama Jamilu, ka je kai karatu. Wallahi yana daga cikin cin amanar dakta a sa ka a ce kai ka koyar a nan, wallahi cin amanar dakta ne, saboda kai din baka da abin da zaka koyar. Cin amanar dakta ne, kuma cin amanar sunna ne, shine batun gaskiya. Shi yasa wannan karatun na biya ma kyauta, Allah ya sa ka ji ka koma kuma ka yi karatu. Ba a kiran wannan abu da arne yayi karama, ba a kiransa karama. Wannan yaren jahilai ne Jamilu. Saboda ita karama bawa yana samun ta ne ta hanyar bautar Allah da yayi. In kace kuma arne yayi karama, to cewa kake yi wannan bautar da arne yayi Allah ya karɓa. Arne kafiri Allah yake bautatawa, to kaga ka zama su Shehu Tijjani kenan. Ka zama su Shehu Tijjani kenan, wanda suke cewa fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi li'anna Allah ta'ala huwa al-mutajalli fi tilka al-albasi. To kaga yanzu ka zama su Shehu Tijjani kenan a nan Jamilu, tunda ka ce arne ma yana yin karama, kuma ita karama da bautar Allah ake samunta. Ka ce to arne Allah yake bautatawa, kafiri Allah yake bautatawa, injiwa inji Jamilu da sunan sunna. Ha kaga yanzu aqidar Shehu Tijjani kake tabbatarwa bisa jahilci, cewa kafirin nan da kuke gani ibadarsa Allah yana karɓa ma har ya bashi karama. Aikin nan na kafiri Allah yana karɓa har yakan bashi karama ma, inji Jamilu. Kaga kenan bautar da kafiri yake yi Allah yake bautatawa, inji Jamilu, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. Kaga jahilcin da zai haifar ko? Kaga yanzu ka shiga wata aƙida wacce take ba ta sunna ba bisa jahilci, ka zauna a kujerar sunna wai kana karantar da sunna. Wata sunna? Ai sai dai ka karantar da biɗa Jamilu. Biɗa ce ga ta yanzu ka zo ka karantar a kujerar sunna, kace arne yana da karama, kace arne yana da karama, wanda kuma ita karama Bawa yana sabunta ne ta hanyar ibadar da yayi wa Allah. Kaga a wajenka arne bautar da yake wa Allah, Allah yana karɓa. To yanzu menene marabarka da su Shehu Tijjani dan Allah? Menene marabarka da su Shehu Tijjani da suka ce duk wanda yayi sujjada ga Allah, ga wani Allah kai afwan, duk wanda yayi bauta ga wani Allah to Allah ya bautatawa? Kai ma haka ai ka faɗi, kai ma haka ai ka faɗi. To kaga implication ɗin maganar ka kenan, amma kai ne bisa jahilci. To yanzu da Allah irin wannan kai zaka koyar Jamilu? Dan Allah, dan Allah, wallahi Allah ka ji tsoron Allah. Kada ka halakar da wa'insu da jahilci, kada ka ɗora su akan bid'a da sunan sunna. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka je kai karatu. Abin da zai ƙara ƙarfafa cewa kai ɗin ba ɗalibin ilimi ba ne, wani yare da ka ƙara yi na jahilai, wani yare da ka ƙara yi na jahilai tsa'in danna ka. Kaga dai wannan jahilai ne za su ce wai arne yana da karama, kafiri yana da karama, sai dai jahili shi zai faɗi wannan, amma dai ba ɗalibi ba. Dan ɗalibi ya san arne baya karama. Ɗalibi na ilimi kenan ya san arne baya karama. Ɗayan ɗan ƙara sa ka faɗi wani yaren, shi ma wannan yaren jahilai ne. Shi yasa kai ba ɗalibi ba ne gaskiya, ka je kai karatu, ka ji tsoron Allah. Kada wawaye su ziga ka, jahilai su ziga ka, waɗanda ba san hanyar inda karatu ya dosa ba su ziga ka, ka je ka halakar da al'umma, ka mutu Allah ya sa ka cikin kabari ka sha tambayoyi, ka halaka ka halakar, ka jahilta ka jahiltar, ka ɓata ka ɓatar. Kaga yanzu abin da ka faɗi daidai yake da abin da Shehu Tijjani ya faɗi, cewa duk wanda ya yi wa wani Allah sujjada to Allah ya yi wa, duk wanda ya bautata wa wani Allah, Allah ya bautatawa. Implication ɗin abin da ke cikin maganar ka kenan. Tunda ita karama bawa yana samun ta ne ta hanyar bautar da yake wa Allah, bawa yana samun ta ne ta hanyar aikin da yake wa Allah. To kafiri kuma Allah bai karɓi bautarsa ba, ballantana ya bashi karama. Kafiri Allah bai karɓi aikinsa ba, ballantana ya bashi karama. Shi yasa ranar alkiyama ma aikinsu yanda ka san abin da ake ce masa kawalwainiya haka yake, kamar yanda Allah yake faɗi dangane da aikin kafirai. Allah ya ce ya hasabuhu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'an fawajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba. Aikin kafirai kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Aikin kafirai kenan Jamilu. Allah bai karɓa ba, ballantana su samu karama. Ba Allah suka bautatawa ba, ballantana su samu karama. Wannan magana taka daidai take da ta Shehu Tijjani, amma kai adalcin da zami ma kayi ta ne bisa jahilci, baka san ma'ana abin da ta ƙunsa ba. To kaga sai dai mu baka shawara mu ce ka je ka yi karatu, kar ka zo kana koyar da aƙidar Shehu Tijjani da jahilci bisa ana ma kallon kai ahli sunna ne. Shi sa ka je kai karatu, in kai karatu sai ka fito. Wallahi muna da buƙatar masu koyarwa, muna da buƙatar masu jajircewa, amma ba masu ɓatar da mutane ba, amma ba jahilai ba, amma ba waɗanda ba su yi karatu ba. Waɗannan su sai dai su mana ɓarna a cikin tafiyar sunna, sai dai su lalata tafiyar, bara kuma su haifarwa da sunna ɗa mai ido ba. Amma waɗanda suka yi karatu, wallahi muna da buƙatar su, su zo su yawa a cikin tafiyar sunna, su zo su yawa a cikin tafiyar sunna, sa'annan kuma su amfanar da al'umma. Wallahi muna da buƙatar su, amma masu karatu fa, Ba jahilai ba irinka. Shi yasa magana gaskiya, ka ji tsoron Allah, dan Allah ka je kai karatu, dan Allah. Wallahi wannan karatun babu shi. Jahilcinka ne ya kai ka kai shi, kuma implication ɗinsa aƙidar Shehu Tijjani kake tabbatarwa. Da haka kake cewa kafiri yana da karama. Kenan Allah ya karɓi ibadar kafiri. To ina wa may yabtaji ghayra al-islam dinan, ina ka barota? Allah ya ce falai yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ina ka baro wannan ayar? Kace arne kafiri wai yana da karama. A wannan karatun babu shi. Shi yasa nan na gyara ma. Allah ya sa ka ji tsoron Allah, ka je kai karatu. Abin da zai ƙara tabbatar ma da cewa shi fa Jamilu wallahi ba ɗalibi ba ne, shine maganar gaskiya. Ba ɗalibin ilimi ba ne, wallahi shine maganar gaskiya. Abin da zai ƙara tabbatar ma da wannan, tsaya na ɗan sa ma wani voice ɗin Jamilu ka ji wani abu da yake ba yare ba ne na karatu shi ma. Idan na sama kuma za ka ji yanzu abin da shi Jamilu yake, tsaya ku ji. Shi yasa wallahi ba ɗalibin ilimi ba ne, shine maganar gaskiya. Ka je ka yi karatu, in kai karatu sai ka fito. Da'awa ai sai ka gaji da ita Jamilu, amma fa ba ta jahilci ba, ta karatu ta ilimi, wallahi sai ka gaji. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku ɗan yi haƙuri in ɗan sa muku ɗayan. Shi ma wannan yaren jahilai ne, za ku ji abin da Jamilu ya ce.
Hannunsu suka bani. Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsu suka bani. Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsu suka bani.
Ba wa Jamilu.
Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsu suka bani. Akwai malamin mu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka koyar da mu a jami'a. Malami ne ɗan ƙasan Mali wanda ake kiransa da suna Dr. Ibrahim Buhaiti. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, girma ya kama shi yanzu. Da yana ɗaya daga cikin malamai wanda ko a shekarar da dan bar jami'a akwai shawarwari masu kyau da wasu littattafai wayanda ni da shi nake zuwa in je in same shi har ofis ɗinsa yana zaune na koya a wajensa a gabansa. Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsu suka bani. Yawa. Saboda haka
Kai kai, wallahi sun tallahi Jamilu kana da yan dabaru, kana da wayo wallahi. Wallahi kana ji za ka yi saurin halakar da jahilai Allah Jamilu. Wallahi za ka yi saurin halakar da wawaye Jamilu. Eh, kana da wayo. Amma ɗalibin ilimi ko ba za ka yi masa wayo ba, duk yadda kai haka kai haka zai haska ka. Wallahi sun matallahi jama'a, Allah Jamilu kana da wayo, za ka yi saurin halakar da wawaye. Da rantsi da zatin Allah, Allah Jamilu za ka yi saurin halakar da wawa. Allah Jamilu, wallahi za ka yi saurin halakar da jahilai gaskiya. Allah Jamilu, wallahi za ka yi saurin halakar da wawaye Jamilu, wallahi. Wato tsaya ku ga wayan da Jamilu ya yi. Ai littafi ya ɗauko, al-musannaf ai ya ɗauko, zai karanta ko? To da ake masa ca, kana ji, a maimakon da ya kawo wannan malamin wane ne, albuhaiti ko almenene, da ya kawo shi ai ka kamata ya yi ya gaya wa al'umma. Na farko ba ja'iza ake cewa ba Jamilu, ijaza ne, ijaza ake cewa. Kaga wannan ba yaren ilimi ba ne, kowa ya san kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Ba ja'iza ake cewa ba, ja'iza ai kyauta kenan. Ijaza kuma shine ya sahale ma, ya yadda cewa kai ɗin ka kai ka koyar. Ka gane ko littafin da kai a gabansa ya sahale ma shine ya baka ijaza, ya yadda ka iya. To kai da aka taso a gaba Jamilu akan littafin al-musannaf da ka zo, a maimakon ka gaya wa al'umma ka ce a'a Ijazar wannan littafin wannan malami ne ya baka, amma sai ka karkace, wai sai kake cewa ai ka je ka yi wa'yansu littattafai a wajensa, a gabansa. Kaga kamata yi ka gaya wa al'umma ka ce a'a, al-musannaf ɗin nan a gabansa ka yi, amma sai ka yi ka ambata al-musannaf ɗin nan, saboda ka san jama'a ba za su yadda ba a ce kana jami'a har ka sa al-musannaf a gabansa, har ka kai ya baka ijaza. Ba ja'iza ake cewa ba, ijaza ake cewa. Shi yasa nace za ka yi saurin halakar da wawaye. Kaga ana magana ne akan al-musannaf fa, to kamata yayi ka ce wannan malamin da kace ya baka ja'iza din, ka ce shi ya baka damar ka je ka karantar da wannan littafi saboda ka karanci wannan littafin a gabansa. Kaga shine amsar daidai da abin da ake tattaunawa. Amma da yake Jamilu yana da wayo na halakar da wawaye, sai ya ƙi ya faɗi cewa malamin nan shi ya bashi damar ya koyar da almusannaf, sai yake ba da labarin ya yi karatun wa'yansu littattafai a gabansa. To kamata yi ku tambayi Jamilu, shi ma almusannaf ɗin nan a gaban wannan malami shi ma ka karanta, shi ya baka damar ka zo ka karantar? Amsar da jama'a suke so ka ba su kenan. Amma da yake Jamilu yana da wayan da yake halakar da wawaye, kaga sai ya bar ba da wannan amsar, sai ya ce wai ya yi karatun wa'yansu littattafai a wajensa, wai a wajensa, wai yana bin sa ofis. Shi ma almusannaf ɗin ofis ka bi shi ya karantar da kai shi, sannan ya baka ijaza, ba ja'iza ba Jamilu. Eh, kana cewa ja'iza kowa ya san jahili ne kai. Ijaza zaka ce, shi ne abin da ake cewa. To amma kai baka faɗi cewa almusannaf ɗin yana daga cikin abin da ka bi shi ofis ka karanta ba. Sannan kuma Jamilu, ai kayan yanka kanka a cikin wannan bayanin. Wallahi ka yanka kanka da kanka ga ɗalibin ilimi kenan. Amma ga wawaye wannan abin da ka faɗi kamar amsa ka bayar ga wawa kenan, ga jahili. Gabar da na ce ka yanka kanka shine ka ce fa tsufa ya kama shi, kaga ya sami ikhtilati kenan. Shi ya sa ma in ma ya baka ma ijazar ba za a karɓa ba, tsufa ya kama shi, ya sami ikhtilati kenan. To kaga kamata yi ma kada ya koyar a jami'a tunda tsufa ya kama shi, ya sami ikhtilati. Wanda malaman hadisi idan mutum ya sami ikhtilati, to in ya ba da hadisi a halin wannan ikhtilatin nan, a yanayin ikhtilatin nan, sai kuma ya ba da hadisi kafin ya samu wannan ikhtilatin nan, to hadisin nan da ya bayar lokacin da ya sami ikhtilati ba daidai yake da hadisin nan da ya bayar kafin ya sami ikhtilati ba. Kuma daga cikin asbab, sabuba da suke sawa a sami ikhtilati, akwai tsufa, yawan shekaru, tsufa ya kama mutum. Shi ya sa ma da yawa daga cikin malama na hadisi ‘ya'yansu ne suke tsare su, suke hana su fitowa su zauna a halka ta hadisi su ba da hadisi in tsufa ya kama su suka sami ikhtilati. To kaga mu ma kaddara duk dai da yake baka faɗi cewa al-musannaf ɗin shi ma yana daga cikin abin da ka bi shi ofis ka karanta ba, haka kai kai haka kai haka, sai ka rikitar da wawa jahili. To mu ma kaddara har da shi ka je ka karanta, ka bi shi ofis ya karantar da kai, to ai ka ce tsufa ya kama shi. To ta yaya mutumin da zai sami ikhtilati tsufa ya kama shi ya baka ijaza? Ai ko ya baka ijaza kana ji ya baka da kaya a hannu, ba za a karɓe ta ba. Ai ba za a karɓe ta ba, saboda da bakinka kace tsufa ya kama shi. Tsaya ku ji yanda ya ce tsufa ya kama shi. Eh, to kaga in tsufa ya kama shi ba za mu yarda da abin da ya baka ba. Shine ka'ida. Eh, shine ka'ida. Idan tsufa ya kama shi ba za mu yarda da wannan abin da kace ya baka ba. Jamilu, tsaya ka faɗi da kanka, tsufa ya kama shi.
Suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsu suka bani. Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsu suka bani. Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsu suka bani. Akwai malamin mu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka koyar da mu a jami'a, Malami ne ɗan ƙasan Mali wanda ake kiransa da suna Dr. Ibrahim Buhaiti. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, girma ya kama shi yanzu.
Kun ji ko? Girma ya kama shi yanzu. Shi yasa nace ai ka yanka kanka a wajen ɗaliban ilimi. Cewa za ka yi yana halin ikhtilati ka sami ijaza. La tu'tabar kenan. La tu'tabar kenan. Yana halin tsufa ya kama shi, dole a rikice ki ya baka ijaza. Amma wannan malami ne yana cikin hayyacinsa, yana da hankali, zai ɗau ijaza, ba wai ja'iza ake cewa ba, zai ɗau ijaza ya baka kai Jamilu. Baya cikin hayyacinsa ka ce tsufa ya kama shi. Shi yasa da cewa to wannan bidiyon ma da kai wallahi ma da ba kai ba ka rufa kanka asiri. Na farko ka ce ya baka ja'iza, ba a kiran wannan abin da ja'iza. Ja'iza fa kyauta kenan. Eh, kyauta kenan. Ƙila ya ɗau littattafai ya baka, ja'iza kenan. Ƙila ya ɗau kuɗi ya baka, ja'iza kenan. Amma dan jama'a su gane ba wannan kake nufi ba. Siyaƙin maganarka ya nuna cewa ijaza kake so ka ce, jahilci ya kai ka aikace ja'iza. Ijaza kake so ka ce. Siyaƙin maganarka ya nuna haka, dan ka ce ai ka bi shi ofis kana ɗaukan littattafai a wajensa kana karatu. To kaga wannan ƙarina ce ƙawiyya matina da take nuna cewa ijaza kake so ka ce, kai kuma baka san yanda ake cewa ba, saboda baka je kayi karatu wanda ya kamata ka sani ba. Sai ka akasa sunan, sai ka faɗi wani abu kace ya baka ja'iza, kenan ya baka kyautar kuɗi, kenan ya baka kyautar littafi. To kaga ƙarinan nan ta nuna cewa eh ijaza kake so ka ce, iya faɗe ne baka yi ba, shi yasa kace ja'iza. Kaga wannan yaren jahilai kai daidai yake da abin da ka faɗi cewa arne ma yana da karama, mutumin banza yana da karama, kafiri ma yana da karama, daidai yake da wannan ja'iza ɗin. Saboda yare ne na jahilai ba na ɗalibai ba. Ba a taɓa cewa ja'iza, sai da a ce ijaza. Ya sahale ma, ya yadda ka iya. Sannan kuma ai kamata yi da ka tayi sai ka ce ka karanta littafin al-musannaf a gabansa, sannan shi ya baka ijaza na ka zo ka karantar da shi. To muƙaddara ma ya baka ijaza ɗin, da kanka ka ce tsufa ya kama shi, kaga baya hayyacinsa ya baka, ya sami ikhtilati kenan. To malama kuma waɗanda suke na hadisi, in mutum ya sami ikhtilati, waɗansu ma ‘ya'yansa ne suke kulle shi, suke tsare shi, baya faɗin hadisai saboda kada ya je barna cikin musulunci. To malamin da ya baka ijaza ba ja'iza ba, ina gaya ma, ka ce tsufa ya kama shi, kenan yana halin ikhtilati, baya hayyacinsa ya baka dama ka zo ka karanta kenan. To kaga ai baka sha ba. Shi yasa wallahi Jamilu ka je kai karatu, wallahi kakka bata kabatar. Shi yasa wawaye ne suke binka, jahilai ne suke binka, ƴan tasha ne suke binka, amma wallahi mai hankali ɗalibin ilimi wallahi ba zai bi ka ba. Wanda ya fahimci sunna, Ahlus sunna, ya san abin da yake, wallahi ba zai bi ka ba. Sai dai wanda yake cewa shi Ahlus sunna ne, ya fahimci sunna a baibai, ya ɗauka tashanci shine sunna, ya ɗauka jahilci shine sunna, ya ɗauka wawanci shine sunna, to shi zai bi ka. Amma ɗalibin ilimi wanda ya zauna ya yi karatu, wallahi ba zai bi ka ba. Allah ya sa mu dace. Kun ji, shi yasa wannan karatu
Yana ɗaya daga cikin malamai wanda ko a shekarar da dan bar jami'a mu ɗaya daga cikin manya-manyan.
Ina ganin shi kenan, tsaya in sa number waya da Allah, ku yi haƙuri. Gashi babu wuta, eh babu wuta, ku yi haƙuri, ina ta gumi. Eh, ga number waya nan ƴan uwa. Duk duniya babu wannan cewa arne yana da karama, duk duniya babu, duk duniya babu. Eh, a musulunci, a karatu a wajen ɗalibai, arne baya karama.
Arne baya karama, amma Jamilu ya ce arne ma yana yi. To kaga kenan Allah ya karɓi ibada arne kenan in ji Jamilu. Allah ya karɓi bauta arne kenan in ji Jamilu. Kaga wannan magana Shehu Tijjani ce cikin Jawahirul Ma'ani, cewa dukkanin wanda ya bauta wa gunki to Allah ya bautata wa. Jamilu ya zo ya tabbatar da ita. Dukkanin wanda ya yi sujjada ga gunki to Allah ya yi wa sujjada. Jamilu ya tabbatar da haka. Assalamu alaikum, ɗan uwa, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da zuwa ɗan uwa, ya gida?
Lafiya alhamdulillah, sunana Yunusa Abubakar.
To Malam Yunusa, muna jinka. Jama'a suna ji, Malam Yunusa.
Ya gida, aiki?
Wallahi alhamdulillah, Malam Yunusa.
Ka ko network ɗina ne baya aiki sosai.
A ana jinka, muna jinka. Na'am.
Tuna da riƙe anytime na dan sassaura. Anya wai wannan kwangilan sai za a kare ta ne.
To yanzu dai ɗan uwa kana ji?
Ba na jin ka.
Ni ina jinka, kana ji na yanzu?
Yawwa, ina jin ka yanzu.
Da Allah a wane littafi ne da Allah aka ce arne ma yana da karama? Shine abin da muke tattaunawa. Idan baka da amsa, da Allah kada ka ɓata mana lokaci, mu maganar karatu muke. In kana da littafin da aka ce arne yana da karama kamar yadda Jamilu ya faɗi, da Allah in kana da shi to, in kuma baka da shi to da Allah da ka je fejin 'yan ɗariƙu sai ka kirawo. Kana da wajen ko baka da shi? Saboda mima adalci da Allah. Idan kuma na kira ka bidiyo call yanda na nuna littafi, kai ma ka haska in nuna ka, gashi kana nunawa inda aka ce arne yana da karama, to kaga sai in baka dama zan haska ma wallahi. Za ka yi haka? Ba a jin ka fa. Ina so ne in ji za ka yi haka a baka dama ka yi karatu. A baka dama za ka yi karatu. Eh, ban ji abin da aikace ba. Ban ji abin da aikace ba. Inda me nake yi? Eh.
Cewa ne kai ma ba karatu kake ba.
Eh.
In karatu kake, littafi zaka dinga budewa a masallaci sai mu dinga ji. Ba irin wannan ka kafe.
Okay, to kun ji fa. Idan na buɗe littafi a nan, mabiyin Jamilu, tawaga 'yan tasha, wato in na buɗe littafi a nan a cikin gidana bai yiwu ba, sai na buɗe shi a masallaci. In ji wannan yaron Jamilu kenan. Yanzu wannan littafin da na buɗe na karanta na nuna inda aka ce ita karama bawa yana samunta ne ta hanyar aikinsa, ta hanyar ibadarsa. Kenan yanzu ba littafi na buɗe ba, sai na buɗe shi a masallaci sa'an nan za a karɓa. Amma da na buɗe a nan a gida ba a lura da buɗewar da na in ji wannan yaron Jamilu. To kaga wani sabon tsari kuma ai na karatu. To ina ganin shikenan sai an jima. A'a, gaskiya kana ji, in dai za ka yi karatu kana ji, a'a wallahi zan baka dama. Za ka yi karatu. A'a, minti ɗaya in baka ka yi me ka yi karatu. Littafin da na karanta ƙarya ne. Littafin da na buɗe na haska ƙarya ne.
Littafin ba ƙarya ne ba, haka muka faɗa ba. Abinda muke so mu gaya ma.
A'a, ba abin da kuke aini abin da nake so ku gaya min, kana ji yanzu kun min adalci dan girman Allah. Ni na zo na zauna, sannan kuma na gama buɗe littafi na karanto na ce ga yanda abu yake. Ba a cewa arne yana da karama, sannan kai kuma ka ce wai abin da kake so ka gaya min yanzu, ni yanzu da na ɓata lokacina na sa wayata na zo na yi karatu, ni yanzu ga abin da nake so ka gaya min, amma ka ƙi, sai ka ce kuma in baka dama kai ka gaya min abin da kake so ka gaya min, kai wa jama'a adalci. Yanzu waɗannan jama'ar da suka taru wallahi sun taru ne saboda abin da nake so na ji kun kirawo waya kun faɗi, su ma so suke su ji. Shin waliyi Shin arne, afuwan, shin arne yana da karama ko arne baya karama? Na ɗauko littafi, duk waɗanda suka taru suna so ne su ji, ni ma ina so na ji. Shin daidai ne abin da Jamilu ya faɗi ko ba daidai ba ne? To kaga da ni da waɗanda suke sauraro, in ka ce mu mu bar abin da muke so mu ji, kai kuma yanzu mu tsaya mu saurari abin da kai kake so ka gaya mana, to kaga ai ba kai mana adalci ba. Yanzu dai abin da Jamilu ya faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne? Eh, daidai ne ko ba daidai ba ne? Wallahi duk wanda ya zo zai yi karatu, in cewa kai za ka kira video call, an gane, za ka kira video call, in haka ka ce za ka ɗauko littafi ka haska yanda na ɗauko na haska, wallahi zan baka wannan damar. Amma ba zan baka dama ka ɓatan feji ba, ka zo ka yi tashanci a nan. In tashanci kake so, bari in Jamilu ya buɗe sai ka je can ne ake yi. Amma nan karatu ake kuma cikin littafi haskawa na yi. Ka ji wata sabuwar ƙa'ida, wai sai ka buɗe littafi a masallaci. Nan da na buɗe shi a ɗakin matata bai buɗu ba. Wa alaikum salam. Mala Bas, ka ji wata sabuwar ƙa'ida ko? Ya Mala Abbas, ka ji wata sabuwar ƙa'ida ta yaran Jamilu. Littafin nan sai na buɗe shi a masallaci.
Eh, sai an buɗe ta a masallaci kafin ta zama hujja.
Eh, amma in na buɗe shi a gida ɗakin matata bai yiwu ba, in ji yaran Jamilu. Kai kai, wannan mutanen wallahi ba ku da kirki. Allah wani zubin ko
yake faruwa mana galibi shine wato akan son zuciya ne aka saka a gaba.
Allah ko. Kai, ɗan koma daga can.
Shi yanzu aka samu ba kamar da na gaya maka jiya malam. Wato wasu sukan so malami ne saboda ko yana daka hawan wa'inda ba sa so.
Okay.
Misali baya yana cikin wa'inda ba sa so, to shi wannan kawai da ya musu komai kuma sun yafe masa duk wani kuskuren sa.
Ina zuwa saboda in saka inda za a ji ka sosai. Ina zuwa. Wallahi dai abin da akwai wannan, ku yi haƙuri. Eh, ba mu da wuta ne. Ba mu da wuta ne, ku yi haƙuri, za ku ganni ina ta gumi kuma ga fankar ta samu matsala. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri, tsaya na sa Kamala Abbas yanda za a ji. To. Wallahi dai abin da gaskiya Mala Abbas akwai ɗan takaici. Kaji sai na buɗe littafin a masallaci za a karɓa, amma in na buɗe shi a ɗakin matata bai yi ba. Yawwa, ina zuwa, to ina zuwa Malam Abbas, ina so ne in shirya yanda dan na ɗan komo ne inda iska za ta ringa ɗan shigowa. Eh, na komo inda iska za ta ringa ɗan shigowa. A yi haƙuri da Allah. Yanzu zan sa ka yanda jama'a za su ji ka sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ya sa mu dace. Yawwa Malam Abbas, ana jin ka.
To, assalamu alaikum wala.
Na'am, wa alaikum assalam.
Wato malam, kamar da nake cewa.
Na'am.
Waɗannan bayan Allah, wato abinda so da dama yakan ɗebe su.
Na'am.
Shine soyayyar malami, kuma galibi soyayyar nan malam shi ya samu asali ne kamar yadda nake cewa daga cewa tunda ana surfe abu wanda aka rawa Allah ko wanda su a wurin sun ne zaka zagi gwamnati, to kai sun yafe maka kowane kuskuren da kai. Zagin gwamnati da ka musu, da ka zagi gwamnati da kai, ka zagi masu mulki da kai, to sun yafe maka kuskuren ka gaba ɗaya. Ba su hujjar su a wurin su game da kai shine kawai cewa ka iya magana akan gwamnati.
Eh, wa dai khawarij dai.
To kaga
Wa yanda khawarij dai suke.
Yawwa. Masha Allah. To kaga irin wannan shine suke zuwa zai ga sun rufe idan su. Ana magana na ilimi, kai wani sa'in maganan ma ba ma na ilimi ba ne, magana ne na waƙi'i, na wanda duniya da musulmi da irin ilmu ne, ilmun ne a daruri, ilmun daruri ne malam.
Cewa kowa da kowa ya sallama haka abin yake. Amma saboda malamin sunan da suka ɗauke shi a matsayin jagora bai tafi akan wannan ba, to wannan abun bai zama daidai ba. Wannan malam ba ƙaramin musiba ba ne kuma a cikin sunna ake samun irin wannan matsala.
Gaskiya.
Yanzu ka duba karatu aka yi ba, an buɗe littafi aka yi karatu, aka faɗa, aka kawo hujja. Ido wanda yake karanta, yake yi karatun larabci yana bibiya, gashi an karanta layi layi. Amma kaga yanzu da ya zo sai yake cewa ai ba a je masallaci an karanta ba. Kai ka ɗaukan haka da masallacin aka karanta zai sauya masa wani abu ne. To wayannan malam gaskiya kan ba ci gaba da faɗakarwa, wallahi irin wannan musiban da shi yan Boko Haram suka so kwashe mabiya.
Gaskiya ne.
Saboda menene? Ana ɗaukan hamasa ne sai aka mai da shi shine unwan na kishin addini. In baka wannan hamasan, duk ilimin da kake fitarwa malam sai ga ba sa bi ba su saurare ka ba. Yanzu za ka ga misali, ka ga Professor Abubakar Birnin Kudu, irin karatu da yake fito da shi, ka ga yadda zuba baiwa da Allah ya bawan Allah na, amma za ka ga galibi matasan ba sa bibiyansa.
Wallahi haka ne, gaskiya ne.
Ba sa bibiya saboda menene? Ai baya zuba a shari'a, baya surfe masu mulki, baya surfe masu kuɗi. Yaushe za a mai da da'awar sunna ya zama haka? Tsakani da Allah ce ba amana aka ci ba.
Allah ya kyauta. Gaskiya ne wallahi.
Ya za a mai da sunna, a mai da da'awan sunna ya zama shi, wato in ana ramzo na da'awan sunna shine a ga tashanci da rashin nutsuwa da ashariya da kumfan baki da daga jijiyan wuya, kuma wannan shine da'awan sunna. Fi sabilillahi adalci a wannan. A ce wai wannan aka addini.
adalci Ina sunna.
Wallahi duk wanda yake tafiya kan wannan manhajin, wallahi barna yake wa addini, ko me yake tunani ke kawowa. Wallahi barna ne, ta'adi yake wa mutane, ta'adi yake wa addini. Kuma a ɗaura matasa akan irin wannan usulubin cewa shine kishin sunna, shine tauhidi, shine kaza, shine kaza, ba ƙaramin fasadi ba saboda malam kaji galibi Wallahi wayanda suke da irin wannan.
Ka san wani abu? Wato dai Allah ya sa mu dace, za mu ba wa nan wa'insu dama. Allah ya saka ma da alkhairi. Ila idan wa'insu suka kikkirawo, in kana da wani abu ka ƙara kira. Eh. Yawa, shi dai wancan kolan ya ce sai an je masallaci. Kai. Wato ni yanda nake fahimta fa ko, idan mai da'awar sunna ya karkace fa ko, gaskiya kana ji wani zubin wanda yake ganin shi Ahlus sunna ne, in ya karkace, in ya tashi wani wawanci, wawancin ma ɗan ɗariƙa baya yi. Yanzu wani ɗan ɗariƙa ne zai ce littafin da na buɗe na nuna ba zai karɓa ba sai na je masallaci sannan? Kaga wannan ai san zuciya ne. Kaga wannan ai san wannan ai bai fahimci. Wato akwai bambanci tsakanin buɗe littafi a ɗakin matata da buɗewa a masallaci kenan. Allah ya raba mu da son zuciya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Duk wanda zai yi karatu wallahi zan ba shi dama, amma ba za ku zo ku ɓatan feji na ba. Gaskiya ku zo mun kuna tashanci a nan. Duk wanda ya yi tashanci, kada ma wani kola ka zo kai tashanci shi ma ya kira ya ce zai mayan ma ku ɓata mun shiri. A'a, ina ji ba karatu ka fara ba, ba dama zan baka ka yi karatu ba, sai in ji ka ni kaɗai. Eh, sai in ji ka ni kaɗai. In ka gama zage-zagen ka sai ka sauka. In kuma karatu ne sai in sa wa al'umma, saboda kada ku ɓatan feji da tashanci da zage-zage. Gaskiya a feji na karatu ake. In so kuke ku yi tashanci, ku bari in Jamilu ya je ya buɗe, yawa sai ku je ku zage ni a can. Eh, sai ku je ku yi tashanci a can. Nan buɗe littafi nake na yi karatu. To ga wani nan yana kira, tsaya mu ɗau wannan. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana? Sai dai kana jin wani a can, da ka dan rage na can ko ka kashe da Allah sai ka saurare muna. Na'am, muna jin ka dan uwa, da wa muke magana?
Alhamdulillah. Na saurari da abubuwan da ake dan tattaunawa dangane da batun da shi wancan Malam Jamilu ya ce dangane da arni yana da karama. To, mu ba za mu Musa cewar arni yana da karama ba, amma ba irin karama ta addinin musulunci ba.
Kana ji?
Karama ce kawai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, kana ji?
Shehunnai da suke yi na tsafe-tsafe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da Allah kana ji? Wannan kalmar da ya faɗi, arne yana da karama ko yana karama, da Allah akwai littafin da aka taɓa cewa haka?
Babu littafi, sai dai irin tasu da 'yan ɗariƙa suka bugo na farko, irin tasu ta shehunnai.
Amma da Allah kana ji? Allah ya saka ma da alkhairi, tunda babu littafi da ya faɗi irin abin da Jamilu ya faɗi cewa arne yana da karama. Da Allah to idan wa'annan 'yan tsafe-tsafen nan suka yi abunsu, da Allah ana cewa karama? Idan ana cewa karama, da Allah wani malami ne a baya ya taɓa cewa wannan abin da suka yi sunansa karama?
In dai mutum cikakken ahlus sunna ne, kuma ko a ɗariƙar yake, wanda yake so gane gaskiya, to zai ce babu wani karatu da wani malaminsa ya taɓa tsaye da shi tun daga kan fikihu zuwa abubuwan da yake karantawa za a ce masa wai arne yana da karama. Ban taɓa jin wani malami da ya buɗe littafi ba, kai hatta a gidan rediyo da ake yin shirye-shirye irin na addinin musulunci ko ba da fatawa haka. To ni dai ban taɓa saurara an ce arne yana da karama ba, sai dai in wanda yake so i karkace ita amanar musulunci kuma i karkace daga yanda shi ma malaminsa ya ɗora shi. Dan da Allah ya ji kan dakta, da yana nan ma ba zai faɗi wannan magana ba. Tunda shi ma dakta dama ya san halinsa tun asali kafin ya mutu. Sai dai mai addu'a Allah ya mai gafara.
Amin. To amma yau kana ji, baka taba ji a gidan rediyo ba, amma yau ka ji a bakin Jamilu, sabon karatu kenan, sai ka sa shi.
Bakin Jamilu.
To Allah
ya na ji a bakin Jamilu yau, amma ni ko a kai ni wallahi ko a tatsuniya ma ni ban taba jin an ce ga wai karama
kuma arni.
Eh, ballantana kuma a cikin littafi na musulunci, saboda shi ai tunaninsa karatu yake i faɗa haka, a cikin karatu ne i faɗa haka. To ya buɗe littafin ya nuna mana yanda aka ce arne yana da karama. Kai ko a babi na tatsuniya i kawo mana wani labari da aka ce ga wata karama irin ta arne.
To shikenan, Allah ya saka ma da alkhairi. Idan ya ji wannan, za mu ɗau wa'insu, za mu ɗau wa'insu. To kaji fa wannan bawan Allah ya ce ko a irin karatun nan na tatsuniya shi bai taɓa ji ba. To kila wa'insu mabiya Jamilu sun taɓa ji, tsaya mu ƙara dubawa waye kira. Wannan bawan Allah ya faɗi ya ce babu yanda aka yi aka samu, babu, amma ga wani yana ta kira, tsaya mu ji. Da Allah duk wanda ya kirawo yake so mu bashi dama a yi karatu, da Allah ya zo ya faɗi abin da muka faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne da Allah. Idan kuma zage-zage ya zo yi, to sai in ɗan rage bolin ɗinsa saboda kada ya ɓata mun feji. Saboda me shi kai ya ɓatan feji. Kun gani karatu ne na buɗe littafi na karanto. In za ka yi irin wannan, wallahi zan ma shiru, zan baka minti 30 ma kai ta sukuwa kana warware abin da ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga wani at-tauhid wal aqida. Yawa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
To dan uwa, kaji abin da ake tattaunawa ko arne yana da karama?
Eh, na zo gaskiya ka kusan idar da karatun naka lokacin ka sa a kira wannan a kira.
Eh, ba matsala, amma yanzu dai topic din ai shine arne yana da karama.
Yawwa, tabbas na ji shi Malam Jamilu shi ma ɗin da ya yi, amma shi littafin shi na ji gaskiya ya karanta shi ma.
A'a, yanzu kana ji, tunda ni ban ji ba, a ciki an buɗe inda aka ce arne yana da karama ɗin? Tunda ka gani ban ji shi ba.
A'a, ka saurari karatun ka gane.
A'a, ai yanzu kai yanzu ai ka wakilce ni yanzu. Na yadda da kai.
Ba musu ba na zo mu.
A'a, ni ma ban ka gani ai ban ji ba. Kai ne ai kake ce min kaji. Shine sai nake tambayar ka, an nuna inda arne yake da karama, kai ka gani, na yadda da kai ka faɗi.
A'a, bai daga bai nuna, kawai ai karatu ne, ai shi karatu yake.
A to shikenan, kana ji?
To ba matsala, tunda ba a nuna inda arne yake da karama ba, amma da Allah kakka ba da labarin ka ce wai yayi wani abu ko na je na saurara ba wannan maganar, tunda dai kai yanzu kai ne kai kira.
A ai na ji ka gane malam, tsaya ka ji.
A'a, da Allah tsaya, tunda dai bai wannan ba, kai yanzu ka yadda arne yana da karama?
Magana kamawa take.
A'a, wai yanzu kai yanzu ka yadda arne yana da karama kai? Tunda yanzu da kai nake yin magana ba da shi ba, ka yadda?
Wannan ba lamari ba ne nawa, ka gane, lamari ne na Ubangiji, yana iya bashi, yana iya hana.
Wato irin na 'yan ɗariƙa kenan. Kaga nan wani ahli sunna, tsaya mu gani me ya rubuta. Yace at-tauhidu wal aqidatu, sai ce ma'al kitabi was sunna. Amma kaji ya ce wai arne kafiri Allah zai iya bashi karama. Da Allah wannan magana taka da ka faɗi yanzu, da Allah wani malami ne cikin malaman sunna ya faɗi wannan maganar taka kai?
Ai ya malam, ya ka ji. Tsaya. Ai shi arni yana
A'a, wani malami ne ya faɗi da Allah ka kana ji? Kana ji?
Tsaya malam.
A'a, wani malami ne ya taɓa faɗi cewa arne Allah zai iya bashi karama arne? Wani malami ne yanda kai yanzu ka faɗi, wani malami ne ya taɓa kafin ka?
A'a, yanzu ni na faɗi, amma kuma ni na ji karatun malam
To ina hujjarka da Allah? Me hujjarka? Ka littafi, kana da magabaci ko baka da shi?
Shi ma ɗin ba shi bai faɗi, shi ma ɗin magabacin ne, a littafin magabaci ya karanta.
A wane littafi ne? Gaya min sunan littafin.
Eh, gaskiya ba riƙe ba sunan littafin.
Ja baƙin to, ja baƙin. Ja baƙin. Kaga yanzu kayi zantuka guda biyu, ka ce bai buɗe littafi, tsaya da Allah dan mu wannan. Kaga yanzu zance bi kai, wanda kaga daman ni na ba da ka'ida kada wani ya je ya zauna nan ya je ya yi shirmansa, nan kuma ka zo kana gaya min. Na ba da ka'ida a sanarwar ɗazu, wallahi ni ban je na kalla ba. In me shi yana son magana da ni, yana son a fahimci gaskiya, yana so a gane ɓangarensa ne gaskiya ko ɓangare na ne, kaga sai ya zo ya tutsiye ni yayin da na sa number waya, shine adalci. Amma ni yanzu in zo na yi karatu, na buɗe littafi na karanto, sannan wani ya je can ya zauna kuma ka zo kana gaya min ya ce kaza, ya ce kaza. In kai haka ba kai min adalci ba, shi yasa in ka bugo da kai nake magana. Yawa, da haka in ka ji hujjar da ya kawo, to kai ma zo ka kawo min ita. Yanzu da farko ka ce bai buɗe littafi ya nuna inda aka ce arne yana da karama ba, gashi kuma yanzu a zancen ka na ƙarshe kana so ka ce akwai wajen, akwai magabaci. To kaga tufka da warwara kenan. Yanzu ka ce akwai ai magabaci, to yaya sunan magabacin da ya ce arne yana da karama? Eh.
Ce maka ne bai daga ba wajen, amma tabbas karantawa ya. Ba sai maka ba ne bai buɗe ba littafi, sai maka ne bai daga ba wajen ya nuna, amma tabbas karantawa ya.
Ya karanto inda aka ce arne yana da karama, waye kuma ai ya faɗi?
To ya karanta kuma ni na yarda da shi.
To yanzu karanta mana abin da shi ya karanta a nan yanzu, mu ma mun yarda da kai.
Abin da nake so ka fahimta malam.
A kaga da Allah tsaya, kuma sai an jima. Kawai ka zo ka ɓata mana lokaci, ga masu kira suna ta kira. Allah na tuba, na ma ai faɗi ai nace in wani ya je ya yi wani abu da Allah, kada ka zo nan ka gaya min da Allah. Eh, na ma ba da shawara. Assalamu alaikum, ga wani yayi kira na bidiyo call, Allah ya sa littafin zai haska. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, akramaka Allah, ya gida, ya ibada? Ka kira bidiyo call, Allah ya sa littafi zaka buɗe mana inda arne yake da karama.
Wallahi alƙawarin ya na bugo na da yi maka fata alkhairi ne.
A amma ka buɗe kyamara na zaci cewa wani ne zai haska.
Ba shi na ba. Fata alkhairi ne kai maka, Allah ya wa ta'ala sa ikhlasi.
Amin amin, Allah ya sa mu yi dan shi. To wannan dan uwa ba ya amin amin, kai ma Allah ya biya ma taka, jazakumullahu khairan. Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wallahi har na fara munna. Wallahi har na fara munna. Za a haska littafin da aka ce arne yana da karama. Wallahi har na fara munna. Har na fara munna wallahi. Eh, har na fara munna.
Wallahi har na fara munna. To zan fa tashi fa. Da Allah in akwai wanda yake da abin cewa, da Allah ya sauri ya kira. Inda akwai wanda yake da abin cewa, kan na tashi. Kan na tashi, kan na tashi, kan na tashi. Kuma shi wancan da ya kira ba shi da hujja gaskiya. Ba shi da hujja. Ba shi da hujja, kunji ya saba mana kuma ka'ida. Ya saba mana ka'ida kuma ba shi da hujja. Na ɗauka littafi ne zai buɗe ya karanto. Mu nan fa karatu fa muke. In ba karatu ka zo yi ba, dan Allah ka je kai bacci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Kanawi.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Muhammad Abba daga Damaturu.
To barka da zuwa, Malam Muhammad Abba. Barka dai, kaji abin da ake cewa ko arne yana da karama.
Ba zan bata ma lokaci ba, kawai gaisuwa ne, amma kana tambayan abin da ba za a samu ba.
Amma aka samu wani ya zauna kuma da nufin koyarwa ya faɗi kuma ba za a samu ba.
To ai ma akramaka Allah, akwai abubuwa da yawa da ake faɗa wanda ba a samu a shari'a.
To
Karamomi nawa ne na waliyai ake faɗa wanda ba a samu? Saboda haka wannan ma kusan haka ne ni nake gani.
A'a, to ai kana ji, wannan ai ba waliyi ba ne, arne ne fa, arne ne aka ce yana da karama, arne. Kafiri fa, karama kuma.
To an rasa na waliyi ma bai na kafiri, maganar gaskiya babu shi. Kuma za a ta zaunawa ne haka, ba za a samu ba har a tashi.
To kaga abu bi kenan. Haka dai kai dai kakkace babu. A adamu ma'rifati dalili laysa ilman bil adami. Eh, ka bari ko su za su kirawo su faɗi inda arne yake da karama. Wancan ka ajiye min wani voice, in yi mai da voice ɗin ka, ni ka zo ka gaya mutane karatu. Wannan da ya sauka, wanda ya tufka da warwara, ya tafi can, ya tafi can, ya ce an buɗe littafi. Mun ce kuma ya faɗi littafin da aka buɗe shi ya karanto. Inda wani ya ce arne yana da karama, kamar yadda shi Jamilu ya faɗi. Kaga ya ce wai an karanto wai littafi. To an karanto, mu ba mu saurara ba, wai kaji wai na je na saurara. In je na saurara, a yanzu mutumin da ya fito nan ya sa number waya, yayi awa 1 ko awa 2, yayi ta jira a bugo ba a bugo ba, sannan wani ya je daga baya, ai shi karan kansa ya nuna ni ba sa'ansa ba ne. Sannan kuma in bi shi in je in saurara. Kai yanzu in naje na saurara ba ka ce min wawa ba? Allah ka ce Alkanawi wawa ne. Ai kawai a yi ta ta ƙare. Eh, duk wanda yake da magana da ni ya bugo nan a yi ta ta ƙare. Amma sai na gama. A wannan ai karatun yan ɗariƙa kenan. Ni ma sai in zo in kafe. A ai ba ma na ba ni da lokacin saurara ma. Ni malaman ma da suke ba da ilimi, wallahi abubuwa sun mun yawa, ba na zuwa in saurare su. Ballantana wanda in naje na saurara wani jahilcin zan ƙara zaƙulowa. Ni kuma ba na so na shagaltar da kaina ga wani. Ga ayyuka nan a gabana, ga 'yan bid'a masu yaɗa shirka da kafirci cikin al'umma. Wannan ma abin da yasa na ɗan waiwaya, gani ne zai lalata tafiyar sunna da shi da ire-irensa. Gani ne zai yi da'awar sunna da wannan da rigar sunna, amma bid'a ce ake koyarwa. Zai yi illa. Shi yasa shi ma in na ɗan haska shi jama'a suka gane, sai in ci gaba kuma da abin da nake yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Rabiu daga ƙasar Faransa, Sheikh.
To Malam Rabi, muna jin ka, ya gida, ya wajen, ya ibada?
Alhamdulillah Sheikh, ya ƙoƙari, ya jiki kuma?
To alhamdulillah. Wali yana da wannan arne yana da karama. Zaka iya budewa ka nuna mana inda wani malamin sunna ya faɗi, ko sabon karatu ne daga kanka?
A to an ce wai ya je can wani shafi yana ya buɗe littafi ya karanta. To shine ya ce wannan karatun nashi ashe matsoraci ne. Ya za a yi ana neman ka a nan, ka je can wani gefe ka buɗe feji kana ta magana, wai ka ɗauko littafi kana karanta, har wani yana cewa ka ɗauko littafi ka karanta. To an haka ne, me yasa baka zo nan ka tice malam ba? Ai sai ka zo nan tunda har akwai littafi. Tambayar nan kuma da aka maka ƙwaya ɗaya ce yau wajen kwana 3.
Sai ka zo ka ce ga gurin. Amma banda tsoro, matsoraci na inna na ha, sai an yi magana ku je kuna ta ihu a gefe kaza ya. Sai ka zo tunda har akwai littafin, sai ka ɗauko, sai ka zo, sai ka karanta, sai ka ce ga gurin. Daga yau ka ga malam, sai kai shiru.
Wallahi shiru zan yi.
Mu ma mun samu wani littafi, mun samu wani karatu sabo. Kuma wallahi malam, wayannan mutanen nashi suna buɗe baki, suna buɗe baki, suna magana, wallahi sai kaga sun zama wawaye, sun mai da kansu wawaye.
Wai baka ji wani wai ai wani bai ce wai sai na je masallaci na buɗe littafin na karanta sannan za a karɓa ba za a karɓa ba tunda a ɗakin matata na buɗe.
To yanzu wato rashin wato bai cancanta ba kenan a je a yi karatu a wani guri, dole sai a masallaci.
Eh, idan kuma kai a masa idan kai a wani waje ko ɗakin matarka ba za a karɓa ba.
Ba za a karɓa ba. To kuma wannan wace sunna ce?
To.
Wallahi mutanen nan ni wallahi malam, kamar yadda ka faɗa ne, duk wanda ka ga yana bin wannan, especially dai shi wannan ɗin nan, har yana wani nuna wai malami ne, wallahi tallahi ba wai rashin wai ba fa, a'a, ba rashin ilimi ba, a'a, ba shi ma da hankali. Wallahi tallahi akwai matsala a kwakwalwar shi.
A gaskiya ne. A gaskiya ne, wallahi haka ne, wallahi haka ne abin da ka faɗi.
Ba yadda za a yi ka bi wannan mutumin wai kuma har ka ce duk abin ya, to ya za a yi ma ya zama abin da yake faɗa ya zama gaskiya duka?
To Allah ya kyauta. Kuma ka san wani abu?
Allah ya sauke.
Eh, wala ba na so na shagaltar da kaina ne. In zan yi karatu 10, na rintse da Allah babu amsar ɗaya.
Ai babu ai. Kuma abu ne wanda ya faɗa, wanda abu ne wanda ya faɗa shekara da lokacin da ya je ganan ya faɗa, ba duk an sani ba. Ya taɓa fitowa ya ce ya janye magana. Ai wallahi shi kanshi ya san ba gaskiya, ya kan shi kansa ya san ba daidai ba ne. Akwai abubuwa da yawa ai da yi.
Jahilci ne kawai wallahi. Shine maganar gaskiya.
Kuma a ce kullum sai kai jahilci malam, kullum kana wai malami ka ɗauko littafi an ce kanka karanta littafin nan, kai da kanka ba za ka iya karanta littafin nan ba, waɗanda za ka karantawa kwakwalwarsu ba za ta iya ɗaukar wannan littafin ba, amma ka ce kai dole sai ka karanta.
A'a wallahi kana ji?
Farkon ranar karanta.
Wallahi waɗanda ma za su wannan ba wai kwakwalwarsu ba za ta iya ɗauka ba ne. Gaskiya kana ji, maganar gaskiya, kwakwalwarsu za ta iya ɗauka.
Na'am.
Ai mu ba mu da wani ilimi da ake cewa wannan, ka gane? Da ake cewa wai ko mutum ko a yanzu Dr. Ahmad Bamba littattafai nawa ai ya karantar?
Na'am. Na hadisi na malam, ina jin ka.
To kaga kawai dai kana ji, wato kamar mutum ne za shi gona ba shi da fatanya. Shi ɗin ai daga jin irin yaruka da yake kasan ba ɗalibin ilimi ba ne.
Na'am.
Ya ce wani malami ya ba shi wai ja'iza. Kaga ɗaliban ilimi ba haka suke cewa ba, ijaza suke cewa.
Eh. Eh.
To kaga shi bai sani ba.
Malam, ni abin da ma da ya ƙara ban mamaki da ƙarshe. To wannan jami'ar a ina yi ta?
Wa'yansu sun ce wai ƴar kwatana ce. Haka wa'yansu suka ce.
Akwai ta ne jami'ar?
A'a, haka dai na ji ana cewa ƴar kwatana ce.
A'a, ai ba mu sani yar kwatan ce ko kwatan aka yi ta.
Ka san yanzu Najeriya ma ta sauke jami'an nan ƴar kwatano, tuna ai ta sauke ta ai. Dan jami'a ce ta cuwa-cuwa.
Kai ka san
Yanzu in ka zo da kwalinta Najeriya, ka gane ba a karɓa wallahi.
ba wai dan kwatana ai ka san san ba ka kai. Eh.
Gwamnati ta sauke ta. Saboda shekara 3 za ka je ka yi. Shekara 3 kuma kawai wasanni ne cucucu a ɗauko can a haɗa da can a wannan. To idan ka je a jahili a jahili za ka fito. To sai suka gane cuwa-cuwa ne, ba karatun ake tsayawa a yi ba. Kawai sai suka sauke ta.
Eh.
Yanzu a Najeriyance wannan takarda ta jami'ar Kwatano daidai take da takardar ƙosai.
Eh, ja'izan ma yar kwatana takarda kosai.
Eh.
A'a, to yanzu ai malamin da ya kira ya ce wai dan ina ne, to a kwatanan ne aka yi karatun ne ko a nan aka yi karatun? In a kwatanan ne aka yi karatun, ya za a yi ya kira sunan malami ɗaya tak duk jami'ar ya ce kuma ya tsufa?
To A'a, shi ya bashi ja'iza.
Eh.
Shi ya bashi ja'iza. Ina jin ya bashi kyautar kuɗi ne. Shine ai ma'anar ja'iza ɗin.
Eh, kyauta ya bashi.
Ijazar yake so ya ci. Kaga wannan gyaran da ka mishi ba zai zo ya gyara ba fa.
Kai wai mu zo sai. Amma ya ce ai malamin baya cikin hayyacinsa ai ya bashi.
Eh, to ai yawa. To kaga to ja'izar ta to dai yanzu ne ba ma fahimci ja'izar ma gaskiya kyautan wani abu ne, ba wai shaida ba ce na cewa lalle ya karantu.
A'a, in ba kana ji ai ya faɗi ya ce tsufa ya kama shi, kaga malamin baya cikin hayyacinsa ai ya bashi kenan. Ya sami ikhtilati.
Eh. To is not valid kenan.
Eh mana, ai ba a karɓa. Ai kana ji, ai idan mutum tsufa ya kama shi a ilimin hadisi, saboda daga cikin sabuban da ake samun ikhtilat akwai girma, shekarun mutum su ja. ‘Ya'yansa ma su ne suke kulle shi a ɗaki, ba sa barinsa ya fito ya faɗi hadisin manzon Allah.
Hatta wai sai maganganu ma gaskiya ana hana, saboda in ka duba na Baucin nan kafin ya tafi ai an yi mishi wannan abu.
A to kaga daidai yake kenan da na Bauchi. Eh, irin na Bauchi ne.
Kai saboda Allah na Bauchi ya baka ja'iza ka karɓa, ka zo kuma kana gaya mutane me irin wannan shekarun. A akwai matsala.
Kai, Allah ya kyauta. Tsaya, eh, tsaya mu ɗau number wani. To dai har yanzu dai ba lalle fa mu samu amsa wannan karatun ba, arne yana da karama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa ka sake kira. Eh, arne yana da karama. Arne yana da karama. Arne yana da karama ƴan uwa. Arne kafiri yana da karama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wallahi dole mu ringa tafiya muna ɗan gyara hanyar fa. Assalamu alaikum, ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Kaga wancan bai kamata ka yi kiran mu ba, kana cikin wani waje, kana cikin hayaniya. Assalamu alaikum. To wannan fa kana kira fa ba ma jin ka mu gaskiya. Ba ma jin ka. To shi wancan ya turo da kai da aka baka dama ka yi karatu ba kai ba, kuma ka turo mana kai ga Alkanawi ya yi kira. Kaga wani Alkanawi. Kai wa alaikum assalam. Wala malam uwa hoton Alkanawi ne akai. Kaga ni ban ma san inda
malam hoton ka ne.
A wani waje aka ɗau wannan hoton?
Ya ce akwai wasu hotuna da aka yi da ku da Ahlus Sunna kuna da yawa aka da ɗauka, yana gani ko a wajen aure ne ko a wajen karatu ne.
To yawwa, muna jin ka.
Malam, ina maka fatan alkhairi.
Ni ma ina ma fata alkhairi dan uwa.
Masha Allah. Malam, gaskiya duk wanda zai ce wai ana yana da karama, malam gaskiya ba wannan ba magana ce ta karatu ba. Saboda ni malam ina mamakin a ce wai mutanen nan su ba magana ta karatu suke ba, kawai duk abin da ya zo musu kawai a ra'ayin zuciyarsu kawai shi ne za su faɗa. Kawai ni abin da ɗauka kenan, kawai in suna maganar su suna suka tara mutanen suka tara su, kawai duk abin da ya zo musu a da suka faɗa ko da su gani kamar gaskiya ne. Sun da ba karatu suke yi ba, kuma su dama wanda suka tara a gaban su dama su ma ba karatu suka iya ba. Amma inda mutum ya karatu malam yaushe za a ce masa ana da karama kuma ya yi shiru ba ya tambaya ba. Malam. Wallahi malam kawai dama jahilai suke tara a gaban su. Ba magana ta karatu ba.
A gaskiyar magana.
In dai magana ta karatu kan malam kan wannan magana kan ai ko wanda bai je makaranta ma ba zai faɗi wannan maganan ba. Amma da yake su kawai son zuciyarsu ne. Kawai su su yi abin da za su nuna wai kamar sun kuntata ma Ahlus sunna, suna ganin su haka suke, amma kuma ba haka ba ne. Amma mai karatu mai ilimi ai zai gane menene suka nufi a ciki. Allah ya samu dace malam, kawai Allah ya baku dama, Allah ya baku iko. Wannan aikin da kuka sa a gaba Allah ya ba da sa'a malam, Allah sa a yi da ikhlasi, Allah ya ba da lada.
Wannan shine wallahi, wallahi wannan shine. Wallahi wannan shine. Ga wani fa ya turo da audio, kai da aka baka dama ka yi magana kai fa kace an buɗe littafi, za mu ji me ya ce.
To shi wannan kana ji? Shi wannan shi ne wanda muka ba wa dama. Wai audio wai ya turo min, wai ya aka yi wai na yanke shi, dole in yanke ka. Eh, kai na ce ma an ɗauko littafi aka karanta, ka ce ba a ɗauko ba. Tattaunawa ta ci gaba da gudana tsakanin ni da kai, ka ce an ɗauko littafi. Nan na ce to tunda ni ba zan je in saurara ba, ka gane, saboda ai ba da dama na yi, ai abu ne wanda ake na fahimta. Wallahi summa tallahi da yana son ku da gaskiya, da yana son daidai, da yana so ku fahimta, da dan Allah yake, wallahi kira na zai yi ya ce a'a Alkanawi ga inda na gani, sai ni ma na ƙaru, sai kuma ku ƙaru. Amma na zo na ƙari zama na awa 2 awa 3, ƙila ma tare da shi ma muka yi karatun yana saurara, sannan ya ji tsoron kira, sannan kuma ya koma gefe ya sa kyamara, wai kuma ku ce ai da na je na ji, in je in ji me? Ai ayi ta ta ƙare. Da lokacin da shi ko waninsa zai ware ya je ya sa kyamara, da lokacin da yake biye da ni yake saurara. Kaga yanzu ya yi amfani da lokacin sauraro na, ya ware shi ya saurare ni, sai kuma ya ƙara zuwa ko waninsa ya ƙara ba da wani lokacin ya sa kyamara. Kaga ya yi amfani da lokaci biyu kenan. To tunda akwai abubuwa kowa yana da abin da zai, to a mai da abin lokaci ɗaya mana, a yi ta ta ƙare kawai. Na saurara ta da za ka yi bugo kawai, ga nambar waya, a'a ga wajen da kaga abin nan, sai mu ƙaru, sai mu ƙaru. Ai ni ma cewa ne a kawo wajen ai, saboda sabon ilimi ne. Kaga sai ce a'a gashi, amma saboda kuma ba kwa son gaskiya, saboda ta'assubanci, ga hanya ta daidai wanda za a gane ina ne gaskiya take, amma shedan ya makantar da ku. Kuma sannan wai kana cewa ai ya aka wani yanke ka, kuma na baka dama ka kawo littafin da aka kawo, ka kawo malamin da aka kawo, ka kuma kasa ka faɗi, wanda fa tun farko ma ka saba min ni ka'ida. Ni na faɗi na ce in ka hauro kawai da kai nake magana. Wani ya je ya sa kyamara a can, ya yi zagi, ya yi tashanci, ya yi menene, na ce duk ba ni da buƙatar na ji. Kawai in ka bugo da kai nake magana. Eh, in ma wani ya je ya yi wani abu a can, da Allah kakka ban labari. Yanzu kai ɗin nan yi magana da kai nake. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, akramakallah.
Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Akramakallah, sai godiya, alhamdulillah. Kai mana Allah ubangiji ya saka da alkhairi.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi dan uwa.
Amin, amin, akramakallah. To akramakallah, ni tambayin da dama nake so in yi akai shine.
Ni zaka tambaya?
Ake ma kane cewa irin karama ne.
A'a, ni zaka tambaya?
A shi din ne, shi dai da ya bayani yake cewa arne yana da karama. To wai ya ma ake gane cewa arne yana da karama, yaya karama arne yake?
A'a, kana ji, kila wannan rufa'idan da arne zai yi da sihiri da zai yi, ka gane? To amma in wannan ne ai ba a kiransa karama.
To ai akramakallah, wannan kawai ya fito fili ya ce da matsafi ko kuma rufa ido yake, amma ya zai ce arne yana da karama? In ku ya ce arne yana da karama, ya kamata mu san hujja, mu samu hujja ai da gare sa.
To dai wani ya ce wai an buɗe littafi, to kaga an buɗe littafi a wani waje, ga inda aka yi abu, ka je ka buɗe littafi a wani waje, zo nan ka buɗe.
Yawwa, ai sai ya fito, sai ya zo fili, sai ya buɗe littafi ya karanta, mu ma kanmu sai mu karu da kuma ilimin da bamu sani ba. Amma ko ya za a yi dodorido a je a rufe a ce kuma an buɗe littafi a wani.
To Allah ya kyauta dai, suna jin ku. Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace.
Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Mu dai a ƙara haƙuri ya garma ganna, muna nan tare da ku kusan ko da yaushe.
Eh, haka za mu ta yi, haka za mu ta yi, in baka ba sai su ɓata sunnar da jahilci da wawanci.
Da zage-zage da tashanci sai su ɓata sunnar. Amin amin. Dole mu ringa wannan. Zan fa tashi fa. Zan tashi. Zan tashi jama'a, akwai wani yana kira fa. Akwai wani wanda ya ta kira ɗazu, tsaya in ɗan sa shi shi ma. Allah ya sa in same shi. Ya ta kira yana so a fara karatun nan. Ya ta kira ɗazu yana so a fara karatun nan. Ƙila yana da abin da zai ce. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, an yi lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, sai godiya. Ni kan babu abin da zan faɗa fa dai na yi muku fata na alkhairi. Kowa ina ƙaunarsa dan Allah, daga garin Petiscom.
To Allah subhanahu wata'ala kai ma iso ka. Amma kana ji?
Ina jin kamala.
Da Allah wannan karatun da Jamilu ya ce arne yana da karama, kafiri.
Eh, tabbas ina jin kamala.
Da Allah wannan karatun ka taɓa karanta shi ko ka taɓa jin sa ko wannan da Allah?
Gaskiya ban taɓa jin sa ba. Sau da yawa nakan bibiyi malamai da dama, to amma mu a kullum burinmu da addu'anmu, Allah in malamanmu sun yi kuskure Allah ya yafe musu, shine babban fatan.
Amma kana ji?
Ina jin ka.
Amma shin halayyar malumanku na sunna idan suka yi kuskure suna fitowa su bayyana wa duniya su ce kuskure suka yi, ko kuma a'a za su koma su shiru ne?
Gaskiya malam, so da yawa nakan ji karatun Malam Ja'far da dama inda yake fitowa ya ce jiya ya yi karatu, ya kuma bibiyi karatun, amma ya gane cewa akwai kusakurai a ciki kuma ya gyara. So da yawa nakan ji haka.
To kaga ɗabi'an malumanku na sunna kenan, da haka sai ku ci gaba da kula. Eh, sai ku ci gaba da kula.
Malam, muna dai yi musu addu'a, kowa muna ƙaunarsa, da Malam Jamilu Bauchi da Alkanawi duka muna ƙaunar ku. Allah kuma ya shiryar da dukkan wanda ya yi kusakurai.
Amin amin amin. Wanda ai ka san akwai kuskure akwai jahilci fa. Eh, gaskiyan magana.
Eh, haka ne kan malam. Ka gani ba malami ba ne so da yawa, amma dai nakan bibi karatuttukan malamai.
Amma kana ji?
Kuma ji daɗi idan na ga. Ina jin ka malam.
Amma gaskiya ka dage da neman ilimi.
To insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu da yardar Ubangiji.
Shawarar da zan baka kenan, ka dage da neman ilimi, in ba haka ba sai jahili ya batar da kai gaskiya. Shine gaskiyan magana.
Gaskiya kan. Gaskiya kan malam, akwai bugu hoto rawa duka, Allah ya tabbatar alkhairi da
kaga ai kaga yanzu kana ji, ai kaga yanzu, ai kaga gwara Baffa Hotoro.
Tabbas.
Sosai kuwa, kawai sai dai shi Baffa Hotoro irin wannan abubuwan na ɗabi'a ko na zage-zage da wani irin, amma dai a maganar karatu ai gwara shi. Kai akwai wani abu ma fa da ni na yi shi ta ƙasa, ba na so ma na ma faɗi. Amma kaga ai yawa, ai yanzu kana ji, wallahi kaga yanzu Baffa Hotoro ko a magagi yake ko daga bacci ya tashi, wallahi ba zai ce arne yana da karama ba. Maganar gaskiya fa.
Gaskiya kan.
Yawwa.
Haka ne kan, to Allah ya tabbatar da alkhairi.
Yawwa, shine abin da yake akwai. Amin.
Allah ya tabbatar dai da alkhairi sosai.
Amin amin amin. Wannan shine magana adalci. Eh, a ringa tantancewa. Kaga to irin waɗannan ai sai a batar da su. Tun ɗazu yake ta kira na. Kaga ya ce shi ba malami ba ne. To kaga saboda irin waɗannan muke haskawa, saboda mu haska musu hanya su ringa tantancewa. To ina jin fa zan fa tashi fa, arni yana da karama zan tashi. Kafiri yana da karama zan tashi fa. Eh, zan tashi, zan tashi. Eh, kaga yanzu da a ce comment nake duba da tuni na sauka daga kan topic ba. Wani yana nan yana ta zagi na. To ai ku ba ku sani ba, wallahi har addu'a nake kada zagin wani ya sa na yi abin da ban niyya ba. Wallahi zagin dai baya hana ni in yi abin da na yi niyya, amma gurin ƙara ƙaimi ma, saboda yanzu in ka zage ni sai ka ƙara min ƙaimi na ji haushi, sai na yi wani abu wanda ba ni da tsarin yin sa kenan, ba dan Allah ne ba fa kenan, dan ka zage ni na yi kenan. Shi yasa sai nake kulla comment. Eh, yanzu wallahi haka duk abin da ake rubuta a comment wallahi ba na kallo, saboda kawai in ba da hankali kan abin da na zauna domin sa. Karatu ne kawai, arne yana da karama. In akwai inda ka gani ko wani ya ganan ma zo a baka dama ka nuna, mu dai mun nuna.
Arne ba zai taɓa yin karama ba, saboda ita karama bawa yana samun ta ne ta hanyar aikin da yawa Allah. Bawa yana samun ta ne ta hanyar ibada da yawa Allah. To ina arne kafiri yake bautata wa Allah da har zai samu ma karama? To kaga a yare na ilimi ba karama ake kiran wannan ba, jahili ne zai ce wa wannan abu karama. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. An gane? Alkaramatu hiya ma yu'ayyidu Allahu bihi awliya'ahu min alkaramati wal umuri al-khariqati lil 'adati wa yanaluha al-'abdu bi fi'lihi wa ibadatihi wala alaqata laha bin nubuwati bi khilafil mu'jiza. Wannan karama kenan Jamilu. Wa yanaluha al-abdu bi fi'lihi wa ibadatihi. Bawa yana samun ita karama ne da aikinsa da ibadarsa. Kamar in kace arne yana da karama, cewa kake yi arne ma Allah yake bautata. Kaga aqidar Shehu Tijjani ka tabbatar bisa jahilci. Shine fa kullu abidin aw sajidin li ghairi Allah fi zahiri fama abada wa ma sajada illa lillahi ta'ala li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albasi. Shehu Tijjani ya ce wanda ya bautatawa wani Allah ma Allah ya bautatawa. Kenan arne Allah ya bautatawa, shi yasa sai ya samu karama da bautar da yawa Allah. Abinda kake cewa kenan Jamilu. Saboda ka'ida wayanalu hal abdu bi fi'lihi wa ibadatihi, karama kenan, ita ce karama. Amma in kaga wani abu na rufa ido, al-khariqa kenan. Na rufa ido, bokaye ko masu sihiri, al-khariqa na nuna ma ba a ce mata karama. Ka je kai karatu shine tsakani da Allah. Amma ka zo kai ba kai karatu ba ta ƙarfi kuma sai ka karantar da sunna. An gaya ma haka ake yin sunna. Jama'a kuma suna tsoron su gaya ma gaskiya saboda za ku yi musu tashanci, za ku yi zagi. So da yawa waɗansu kuma yadda su munafukai ta ƙarfi da yaji sai dai su zage ku ta ƙasa saboda suna tsoron sharrinku. Ɓarna kuke wa sunna, bid'a kuke koyarwa da rigar sunna, khawarijanci kuke fitowa da shi da rigar sunna. Suna tsoron ku kuma saboda suna taɓa ku za ku yi zagi. Ni an gaya muku Alkanawi yana tsoron zagi. Na rantse da zatin Allah, in zagin ku da tashancin ku bai ƙara min ƙaimi ba, wallahi ba zai hana ni abin da ne yayi ba. Da ashe ina lura da zagi, da tuni yanzu ma na daina ma da'awar sunna ɗin ma. Dan in bid'a ba irin kalar zagin da ba su yi min tun lokacin da nake fejin Sarki Zaki. Na daina, na saurara musu, na tsagaita wuta. Duk wannan bai zamanto muku izina ba, dole mu gaya muku saboda kada mu zo ku lalata tafiyar sunnan bisa jahilci, ku karantar da bid'a da rigar sunna. Mutum ya tashi ya je ranar alkiyama yana cewa shi Ahlus sunna ne, ashe akan bid'a yake, saboda bid'a kuka karantar da shi. A tashi ranar alkiyama ana ina Ahlus sunna ya zo, ashe yana cikin ɗaliban Jamilu. Ana ina Ahlus sunna shi ya zo, shi gashi, a ce bid'a kuka ɗora shi akai bisa jahilci. Ka ce wai arne yana da karama. Ina arne yake da karama? Kafir yana da, ina kafir yake da karama? Ka san ma'anar karama? Kaga baka sani ba, to baka san abu ba sai kai magana akan abin da baka sani ba. Kana da buƙatar ka ba wa kanka shekara 10 ko 20 ka ɓoye kanka, ka je ka yi karatu, sannan sai ka fito. Wallahi muna maraba. Sunnan nan ai ba tamu bace, ta kowa ce, taka ce kai ma. Amma a yi ta akan manhaji, amma a yi ta a bisa ilimi, ba bisa jahilci ba. Allah ya kyauta. Har dai yanzu ba mu samu inda kafiri yake da karama ba, har yanzu. Har yanzu ba mu samu ba. Har yanzu ba mu samu ba.
Inda arne kafiri yake da karama, wala har yanzu ba mu samu ba ƴan uwa. Inda kafiri arne yake da karama har yanzu ba mu samu wajen ba ƴan uwa. Ba mu samu wajen ba har yanzu. Ya kamata mu tashi ko mu ƙara ba da dama. Eh, akwai bonus na uku, bonus na uku. Daga shi kuma sai mu ci gaba daga shi, sai mu koma inda aka san mu, sai mu tuso 'yan bida'a a gaba. Wayannan dai rigar sunna ce da su suke karantar da bid'a, to kaga dole mu saita su kuma sai mu koma can, sai mu ci gaba da gashi a can. Allah ya kyauta. Zan fa tashi fa, zan fa tashi jama'a, zan tashi. Har yanzu ba a nuna inda arne yake da karama ba. Zan tashi fa jama'a, zan tashi, zan tashi jama'a. Eh, zan tashi fa. A bugo a nuna inda arne yake da karama ƴan uwa, a bugo fa, a yi waya a nuna inda arne yake da karama. Zan tashi fa, kada na tashi, kada na tashi fa. A bugo a nuna inda arne yake da karama. A bugo fa, zan fa tashi, ina maimaitawa, zan fa tashi fa. In kuma baka ga number wayar da na sa ba ne, gashi 070 68 68 98 88, ta WhatsApp kawai ake kira. Arne yana da karama, zo a ɗau hannuna a dangwala min, ni dai na nuna. In kaga mutum ya samu karama, to ya same ta ne ta hanyar bautar da yawa Allah, ta hanyar aikin da yawa Allah. Wa yanalu hal abdu bi fi'lihi wa ibadatihi, karamatu kenan. Hiya ma yu'ayyidu Allahu bihi awliya'ahu min al-karamati wal umuri al-khariqati lil 'adati. Wa yanalu hal abdu bi fi'lihi wa ibadatihi wa la alaqata laha bin nubuwati bi khilaf al-mu'jiza. Mahalli shahid, wa yanalu hal abdu, bawa yana samun ta ita karama bi fi'lihi, da aikin da yayi, wa ibadati, da bautar da yayi. To in kace kafiri yana da ita, ya bauta wa Allah kenan. Daman kafiri Allah, wannan aqidar Shehu Tijjani Jamilu, wallahi ka tabbatar shine wanda ya bautata wani Allah, Allah ya bautatawa. Daman kafiri yayi wa Allah bauta da har Allah zai bashi karama. Zo ka nuna inda kafiri ya bautata wa Allah. To aqidar Shehu Tijjani da rigar sunna, aqidar wahadatul wujudi da rigar sunna, amma bisa jahilci, dan gaskiya ba manufarsa ba kenan, jahilci ya kai shi. Shine adalcin da za a yi masa, ba manufarsa ba kenan, tunda abin da yake yaƙa kenan, jahilci dai ya kai shi. Ya bayyana da rigar 'yan bida'a, ya sa rigar su Shehu Tijjani, arne yana da karama. To kaga kamata yi ka ji tsoron Allah ka tafi makaranta. In ba haka ba, haka za ka yi ta yi, kai ta zuwa da bakunan abubuwa waɗanda babu su, kai ne ka zo da su. To ita kuma sunna tana da ƙa'ida gurin istidlali, gurin faɗin abu, shine alkitabu was sunna ala fahami salafil umma. Mutukar baka da magabaci, to biɗa kake kai. Mutukar baka da magabaci, biɗa kake kai. Kace arne yana da karama, biɗa kake kai. Kafir yana da karama, biɗa ce wannan, ba sunna bace. Matukar ba magabaci, biɗa ce. To amma kaga ka zo kake koyarwa da rigar sunna. A gane fa, mutum yayi da'awa ya jima, zaka zo ka firgita masa ɗalibai. A masallacin Malam Anas fa ya faɗi wannan abin. Zaka zo ka firgita masa ɗalibai, ya karantar da su sunna tatacciya. Wallahi in naje Darul Hadis ko wani jin daɗi nake ji a raina in na kalli ahli sunna na wannan, sai in ji farin ciki kamar an bani duniya. Amma ka je zaka firgita masa ɗalibai, ya yi tsari, ya sha wahala, amma ka je da jahilcinka zaka je ka rikita masa ɗalibai. Wai arne yana da karama. ‘Yan bida'a fa suna shakkan Malam Anas saboda yanda suke Irin salon kama mutum ko wajen jan baki ya gagare su. Da wuya ka ji sun zo sun sa shi sun ce nan bai ja daidai ba, ƙarya suke yi. Ballantana karatun Alƙur'ani, wallahi ya fi shehunan. Tun daga na Senegal har na Maroko duk ya fi su iya karatun Ƙur'ani, gida kenan. Mala Anas, amma za ka rikita masa ɗalibai. Nan ka zo ka zauna ka ce wai arne yana da karama, ka karantar da aƙidar Shehu Tijjani a majalisin Ahlus Sunna. To ina jin ba a sami inda arne yake da karama ba.